Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, ga shi nan na zo yau 29 ga watan 11 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. Kamar yadda nake gaya muku, insha Allahu muna nan muna registration. In kana buƙatar registration, kai min DM a wannan lambar tawa 08034673856. Sannan saboda scammers, wannan lamba ita kaɗai muke amfani da ita. Yawwa, sannan ranar Sunday muna da live TikTok. Muna da live TikTok. Da Allah wannan bidiyon I sharing, I sharing, I comment, I liking da Allah. Eh, muna da live TikTok ranar Sunday. Yawwa, so lamba ta 08034673856. In kana buƙatar registration, kawai kai mun DM in tura maka. Sannan na gaya muku muna da live TikTok ranar Sunday, muna da live TikTok. Yawwa, sannan kana buƙatar broker, shi ma kai mun DM in tura ma. Eh, muna da brokers masu pay out da yawa yadda ya kamata. Yawwa, so sannan na gaya muku shi price action abin da yake buƙata natsuwa, concentration. Idan har ka tsaya ka iya, zai gaya maka me ya kamata ka yi a kasuwa, wane irin trading ya kamata ka yi, wane irin candle ya kamata ka bi, wane candle ne good candle da za ka yi trading, wane structure ce good structure da za ka yi trading. So duk abin da price action yake nuna kenan. Saboda haka idan ka shigo a makarantar mu ta price action, so ka natsu da abubuwan da ake koya nan, ka rinƙi ƙoƙarin kana ɗauke shi a ƙwaƙwalwarka, saboda shi zai taimaka maka a kasan kasuwa. In ka tsaya ka yi wasa, to gaskiya ba za ka ji daɗin a yanayin yadda za ka rinƙi trading ba. So za ka ga a cikin ɗalibanmu ga su nan duk sun dage, a zakakurai ne, kowa yana yin daidai gwargwadonsa. So lamba ta dai 08034673856. So bari mu zo mu ɗan samu mu trading nan. Ga da wani double top. Eh, ga wani double top. Abinda price action nake gaya mana kenan. Yanzu muna double top, sannan kuma ga pullback daga 20 da 100 EMA, 200 EMA, I mean. So kaga a nan me ya kamata ka yi? Kaga nan double top ne, kaga neckline naka daidai kusa da round number nan shine neckline, shine neckline namu. So kaga daidai kusa da round number nan shine neckline namu. Sannan mun samu pullback daga 20 EMA. So idan wannan candle ɗin bai je ya taɓa neckline ba, yes, sai mu tafi da bias, amma sai mun sami entry point ba, don zai iya taɓa neckline yayo rejecting yayo ƙasa. Eh, zai iya taɓa neckline namu yayo rejecting yayo ƙasa. So dole sai mun sami entry point. Idan ba mu sami mu ba, sai mu haƙura, saboda zai iya ba mu entry point mara kyau. So sai yayo ƙasa sosai ƙasa, yes. So kaga ya ɗanyo ƙasa, na sami entry point. So kaga yanzu ko da ya taɓa neckline yayo rejecting, so kaga I'm safe. Yawwa, na zama safe. So abinda price action nake gaya maka kenan. Kaga nan ka samu double top, kakkai saurin bin double top, saboda akwai pull back daga me? Daga 20 da 100 EMA, 200 EMA. Ka gani, pull back ne, very strong one. Ka gani da candle yake tura sama, ka gani, ka gani. So shine, so ko sai ka zama very careful ka ga wani irin trading za ka yi, sannan ka rinki samun riba a price action. So abinda kullum price action yake koya mana kenan. So kaga yanzu mun samu pullback daga me? Daga 20 da 200 EMA ya yi unfolding, amma kuma ya zo daidai a double top ɗinmu, ya zo daidai double top ɗinmu da kuma one deviation a upper Bollinger Band. So kaga yanzu za mu expecting me? First reversal at two deviation, second reversal at one deviation. Sai mu tsaya mu ga me zai yi tukuna. Eh, muka ga first reversal at two deviation, second reversal at one deviation, sai mu san wani irin trading ya kamata mu yi, mu ga wani irin candle zai mana forming a nan, sannan mu san wani irin trading ya kamata mu yi. So amma still kun ga bias ɗin are very very strong, sun daɗa pushing ɗin market ɗin yayi sama. Yawwa, so bari dai mu jira mu ga. Yes, bari mu gani. Mun ga tayar rejecting da ƙarfi. So kun gani yayi pushing up.
So yana nuna mana cewar kamar zai sama dai. So bari mu jira. Eh, amma dai in ka duba nan gurin, oh yes, ka ga rejecting da ƙarfi. Yes, kaga strong rejection. So sai na tafi da sellers. Na san nan definitely sellers ne za su shiga. Eh, za mu samu first reversal at me one deviation, second reversal, sorry, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation, saboda na samu 1 2 3 white soldiers in confluence with me with dragonfly doji at key level, engulfing zone. In ba ku manta ba, ga wani engulfing nan. So na samu rejection, na samu engulfing zone. So bari mu ga. So kun gani, kun gani, first reversal at one deviation, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation. So kaga na kuma tafiya da sellers na, saboda na san definitely wannan morning star, evening star, I mean, daga one deviation za ta yi unfolded. Eh, za ta yi pushing ta je ƙasa saboda ba ta zo key level ba. So definitely market zai sake yin pushing down ya ƙasa. So shi yasa immediately kawai ban tsaya wata wata ba, sai na tafi da sellers again. So kaga abinda ko da yaushe price action yake nunawa abu ne very very simple. Idan ka tsaya kana tsaka koya, zaka ga insha Allahu baka da haufi. Ko da yaushe in ka shiga kasuwa, zaka ga kana samun riba yadda ya kamata. Ka san movement na candle, yaya candle suke forming a kasuwa. So kaga yanzu dai cikin ɗan taki ɗan kaɗan mun gama analysis namu, mun samu riban mu har trading guda uku. Ka gani? Kun gani? Kun gani? Ga muna da high payout yau. Kun gani? Kuka gani, 90%, 90% payout. So haka price action yake, very very simple. Kun gani, za ka ga dalla dalla gashi nan. So haka muke sa ɗalibai a gaba, dalla dalla muna koya musu yanda za su san movement na kasuwa. Yanzu wannan ko forex kake trading, za ka mai switching to higher time frame. Idan kai switching to higher time frame, idan kana forex trading, so kaga iya wannan candle ɗin, a ce 4 hours kake trading ko 1 hour, wannan candle ɗin zai baka iya profit ɗin da kake so. Iya wannan candle ɗin zai baka profit ɗin da kake so. In kuma ka samu first reversal, second reversal, ka samu highest probability trading setup, za ka yi wannan candle ɗin guda biyu, ɗaya, biyu, za su baka ribar ka. Ka gani, a ce 4 hours kake reading, so kaga za ka samu 4 hours duka waɗannan candle ɗin. In 1 hour kake reading, wannan 1 hour guda biyun nan sun isa su baka target ɗinka, tunda mu yanayin tsarin trading ɗinmu ba wai cikawa mutane target muke mu ce dole sai ka yi dala dubu kaza. A'a, in kana da ɗan account ɗinka, rainansa muke a hankali a hankali. Yawwa, so kun ga dai yanda yanayin price action yake. So lamba ta dai 08034673856. Ban daɗa yi muku bayani saboda wannan bidiyon zan in sa shi a YouTube, saboda ɗalibai su ɗan kalla su ga, da kuma wanda ma yake so, ko kuma ba ɗalibi wanda kai trader ne, wannan videos in dai kana bibiyan mu za su taimaka maka sosai matuƙa wajen gudanar da yanayin trading naka. So abu na farko dai, kun ga da na zo zan yi trading ɗina, na duba structure market. Ko da yaushe price action trader yana ƙoƙarin ganin yaya structure market take. Yawwa, abu na farko nan, kuka ga mun samu wani giant double bottom. Wannan giant double bottom, kun gani, ga first bottom here, ga second bottom here. Sai market ya momentum, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi. So da ya tafi sama, saboda wannan momentum ɗin, sai market ya double top ana. Amma double top ɗinmu ba giant ba ne, ba wani strong one ba ne. To da ya tafi ya double top a nan, sai ya dawo wajen 220 EMA, sai ya yi mai, sai ya yi passing line pattern. So mun san tun da pull back ne daga 220 EMA, muna da confluence saboda ƙarfin 200 da ƙarfin 100 EMA da ƙarfin 20 EMA. Sannan idan ka duba middle Bollinger Band ɗinmu ya yi pointing up, ya kalla sama sosai yadda ya kamata. Sannan a nan area ka duba muna da momentum, muna expecting pull back. To shi yasa muka tabbatar cewar wannan candle zai unfolding Saboda duk da nan muna da double top, so amma mun samu key level, mun samu strong reversal pattern at key level in confluence with 200 da 20 EMA. Shi yasa sai muka bi wannan trend, muka bi wannan trading. So da muka bi wannan trading din, me ya faru? Sai muka koma nan. In ka koma nan, kaga wannan trading ɗinmu na biyu, shi me yasa muka yi shi? Shi kuma abin da yasa muka yi shi shine, bayan mun yi wannan trading ɗin guda ɗaya, sai muka ga nan engulfing zone ne, ai bai kamata ta mi continuation ba, anything can happen, market zai iya reverse. Sannan kuma mun zo one deviation lower, so mun san definitely market zai iya me? Zai iya reverse. So sai muka ce to bari mu jira. Da muka jira next candle, sai muka ga mana wick candle, ya mana dragonfly doji at key level. Yawwa, zai mana dragonfly doji at key level in confluence with engulfing zone. So kaga mun tabbatar cewar market zai reverse ana, zai reverse ana, saboda mun samu 1 2 3 white soldiers ya yi closing at key level with the rejection at kuma wannan engulfing zone. Sai muka tafi da sellers, ka gani, sai muka tafi da sellers a wannan candle ɗin. Sai kuma next candle me muka yi? Shi kuma next candle, idan ka duba clearly, inda kai ɗalibin price action ne, ba ma sai an gaya maka ba, nan gurin ba a consolidation area kake ba. Ka samu reversal pattern daga me? Daga two deviation, daga one deviation. Sannan ka samu first reversal pattern ɗinka already in form of double top a one deviation, a two deviation. Nan kuma sai ka sake samun reversal pattern in form of evening star a one deviation. Ka samu double top a two deviation yayi unfolding, sai ka samu evening star a one deviation, ka tabbatar cewar za ta yi unfolding, za ta yi unfolding. So kaga shi yasa sai muka samu kawai muka shiga trading din ma'ana with good entry point. So kun gani, gashi nan haka muke gudanar da yanayin trading ɗinmu, haka kuma muke gudanar da yanayin training ɗinmu a classes ɗinmu. Muna ba da karatu ne dalla-dalla yadda kowa zai gane. So da Allah, wannan bidiyon zan sa shi a YouTube channel, ku je can za ku gan shi, saboda kun san TikTok bidiyonsa baya girma sosai yadda ya kamata. So amma a YouTube za ka gan shi yadda ya kamata. Da Allah a yi liking, a yi sharing, a yi comment. Sannan gobe, sorry, ranar Sunday muna da live TikTok ƙarfe 5 na yamma. Na gode, sai anjima.